Labarai ne gaba ɗaya muke da su daga Jamhuriyar Nijar, inda rahotonmu na farko inda Algeria ta janye ƙudurinta na yaƙi da Mali, inda aka ce ta ji tsoron ƙungiyar AES.
Alger ta nemi za ta sayar, za ta sayi drone, wannan jirgi da ta kakkaɓo wanda duk duniya ta yi ittifaki akan Alger ita ce abbata da gaskiya, domin jirgin Mali bai shiga a cikin yankin ta ba.
Ku buɗe kunnuwanku ku ji ku saurara. Kuna ji? Kuna ji? A sannan muna da rahotanni akan Algeria akan dalilin da ya sa ta janye yaƙi da Mali har inda ya shafi ƙungiyar AES.
Duk inda ka hita daban kai kaɗai an ka ce da kai na za a yaƙi, to ana cin galaba a kanka.
Ku saurara ku ji. Ku buɗe kunnuwanku ku ji ku saurara.
Amma duk inda an ka haɗu wuri ɗaya, ga Niger, ga Burkina, ga Mali, to Alger za ta shiga halin kakani.
Kuna ji? Kuna ji? A sannan kuma wata sabuwar sanarwa daga 'yan gwagwarmayar CNSP, inda suka fito suka ce a daina yaɗa labaran ƙarya a social media akan cewa ga abin da yake faruwa.
'Yan uwa 'yan Nijar da 'yan yankin Sahel baki ɗaya, muna kira da babban murya gare ku gaba ɗaya 'yan social media. Ku daina fitowa saman réseaux sociaux kuna wallafa cewa za a yi kiriyan giyar tsakanin Mali da tsakanin.
A sai kuma labarin jan kunne wanda muke da shi, wanda aka yi sanarwa akan cewa mazauna Nijar su daina tarko yaƙi da baki ana ta yayaɗa shi a social media. Duk a wannan faifan bidiyon za ku ji yadda ake dambartuwa akan wa'annan lamarin.
Ka san yaƙi, kana ma ƙasar ka fatan bala'i. Ko yau muna nan muna addu'a, yau ma in za a koyi yaro, in dai ire-iren ku ne 'yan Nijar masu kiran kansu 'yan kishin ƙasa, kana kirkirar ƙarya da cewa wai za a yi yaƙi tsakanin Alger da IS. Na rantsa Allah irin ku ne ba mu so a yi su cikin ƙasar Nijar.
Alger ta nemi za ta sayar, za ta sayi drone, wannan jirgi da ta kakkaɓo wanda duk duniya ta yi ittifaki akan Alger ita ce abbata da gaskiya, domin jirgin Mali bai shiga a cikin yankin ta ba na Tinzaouaten da take cewa.
Ku saurara ku ji. Ku buɗe kunnuwanku ku ji ku saurara. Kuna ji? Kuna ji? A labari ne da ɗumi-ɗumi muke kawo muku shi gaban wayoyinku da kuma gaban akwatin talabijin ɗinku, shi yasa kullum muke gaya muku in ba ku yi subscribe ba, ba ku dinga samun waɗannan labaran ba kai tsaye kuma zafafan labarai. A yanzu yanzu ne muka samu labarin cewa ƙasar Algeria ta haƙura da irin abubuwan da ake yi, ta dawo ta ba wa Mali haƙuri akan cewa abin da ta yi mata ta yi masa ne ba a bisa ƙa'ida ba, a inda ta ƙara da cewa za ta siyo mata sabon jirgi ta bata wanda mallakin Algeria ne, amma za ta bata saboda irin asarar da ta yi mata. Wannan dambartuwa ne yana faruwa ne a social media tun wancan satin da ya gabata ake ta dambartuwa da Mali da kuma Algeria, inda AES ɗin musamman ma Nijar suka tsaya tsayin daka domin su ga sun yi sasanci ga ƙasashen guda biyu. To an yi sasanci yanzu har Algeria ta yi alƙawarin za ta sakawa da Mali alheri. To akwai magana ta 'yan uwanmu da suke cikin Nijar, wato waɗanda suke zama a cikin Algeria da kuma sauran wurare. A inda muka kawo muku rahoto a baya cewa Algeria ta kori al'ummar Nijar, ta ce su koma gida tunda ba a samu daidaito ba, kuma ta sanar cewa a daina ba su masauki gaba ɗaya. To masha Allah, wannan daidaito ne ta zo a wannan lokaci da muke ba ku labari, inda Nijar ɗin ta yi rawar gani a ganin cewa wannan sasanci an yi shi. To masha Allah, masha Allah, 'yan Nijar abin da suke nema sun samu, zaman hankali. So sai a ci gaba da zama da juna lafiya. A mai sauraro, Me za ka iya cewa ga irin wannan labari da muka kawo maka yanzu na farin ciki? Rubuta mana a comment section saboda ra'ayinka zai ba da citta a kan wannan abin da za a yi. Ba mu ra'ayinka. Shin Algeria ta yi daidai da ta yi haka ko kuma a'a ba ta yi daidai ba? Menene ra'ayinka? Shin Nijar ta yi
Banna. Duk inda ka hita daban kai kaɗai an ka ce da kai na za a yaƙi, to ana cin galaba a kanka.
Ku saurara ku ji, ku buɗe kunnuwanku ku ji, ku saurara.
Amma duk inda an ka haɗu wuri ɗaya, ga Niger, ga Burkina, ga Mali, to Alger za ta shiga halin kakani.
Kuna ji? Kuna ji? Samun rahoto muka yi yanzu yanzun nan dangane da abubuwan da suke faruwa har yanzu a Nijar ɗin, bayan da Algeria ta fito ta ce zancen yaƙi da Mali babu ta, a inda wannan zance ya yamutsa hazo, ya yamutsa social media, inda jiya da daddare ne aka saki wannan labari, inda har yanzu muna ganin matasa suna fitowa suna faɗar albarkacin bakinsa. A yau za mu kawo muku faifan bidiyon yadda abin ya faru, inda Alhassan yake magana akan cewa yadda dalilin da ya sa Algeria ta saduda da yin wannan yaƙi da kuma Mali, da ya ƙara da cewa dunƙulewar nan ita kaɗai ce ta sa Algeria ta ji tsoro har ta ce ta fasa. Wato ƙungiyar AES kenan, wacce ta haɗa da Mali da kuma Burkina Faso da kuma Nijar. Wannan dunƙulewar ita ta duba, saboda ya ƙara da cewa saboda idan Nijar da Mali da Burkina Faso, wato AES, suka kulle iyakokinsu, musamman ma iyakokin sama na filin jirgin su, to Algeria za ta sha wahala ba kaɗan ba, saboda babu yadda za ta yi ta yi hulɗa da wasu ƙasashe waɗanda suke kusa da su, saboda sun kulle bodojinsu. Inda ya ƙara da cewa ba don Allah aka yi wannan abu ba, kawai ta ga babu yadda za ta yi ne ta saduda, inda yake ƙarawa da cewa to ya kamata mutane a hankalta, wannan fa dunƙulewar da aka yi na AES nasara ce, babbar nasara ce, domin da babu haka 'yan Mali sun shiga uku, yanzu za ta murƙushe su. Amma haɗuwar kai, wato tsintsiya kenan, amfanin tsintsiya, tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Inda yake yin jawabi a haka, inda ya ƙara da cewa mutane suna ta Nijar ta fita daga wannan sabgar, Nijar ta fita daga wannan sabgar. Inda ya ƙara da cewa sun manta da lokacin da Nijar ɗin take shan wahala, a inda Burkina Faso da kuma ita Mali suka zo suka ce ai su lallai wannan ba zai yiwu ba, inda Najeriya da ECOWAS suka sa Nijar a gaba, suka yi mata barazana, suka dinga cewa ta ba su nan da wani lokaci, inda Mali ɗin ta taki tebur, ita ma ta ce wannan ba zai yiwu ba. To shigan Nijar a wannan yaƙin ya zama dole ne domin ta ceto al'ummar Nijar, saboda a lokacin da Nijar ɗin ta shiga matsala ba wanda ya zo suka taimaka mata sai Mali. AMD TV ita kaɗai ce take kawo muku irin waɗannan TV. Ku yi mana like, ku yi mana subscribe, ku latsa.
Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ƴan uwa ƴan Nijar da ƴan yankin Sahel baki ɗaya, muna kira da babban murya gare ku gaba ɗaya ƴan social media.
Ku daina fitowa saman réseaux sociaux kuna wallafa cewa za a yi créer guerre tsakanin Mali da tsakanin AES da ita da Alger.
Labarai ne daga jamhuriyar Nijar inda muke kawo muku da ɗumi-ɗumi yadda take kasancewa a can jamhuriyar Nijar ɗin, inda aka yi sanarwa akan cewa a daina yaɗa zancen ƙanzon kurege, wato propaganda, ana ta cewa Algeria da AES an faɗa yaƙi ko kuma za a yi yaƙi ko kuma dai haka dai da sauransu. Kafin mu so mu kawo muku faifan bidiyon, za mu so ku danna subscribe, ku latsa ƙararrawa, saboda AMDT TV Hausa ce take kawo muku shi a nan gaba da wayoyinku da kuma talabijin ɗinku. Ƙararrawa shine kawai in kuka danna za ku samu labaranmu da ɗumi-ɗumi, saboda muna kawo muku sahihan labarai wanda za ku amfana, ku ilimanta, ku kuma faɗakar, duk za a samu a nan. Nan ne aka samu sanarwa akan cewa a daina yaɗa maganganun jita-jita waɗanda ba su inganta ba, inda aka yi sanarwa a kafafen yaɗa labarai a can ɗin Nijar ɗin. Duk mun kawo muku wannan labarin a baya, muna da ɗimbin bidiyo da za ka je ka ga shin me yake faruwa ne a Nijar a ƙasan wannan bidiyon, ko kuma ka shiga channel ɗin nan. Inda a satin da ya gabata ne muka kawo muku labarin yadda ake dambartuwa a tsakanin Mali da Algeria, dambartuwar da ta kai haka har aka kakkaɓo jirgin Mali, wanda Algeria ce ta yi wannan abu, inda aka yi ta tada hazo har yanzu ana ta cece-kuce a ya za a yi a yi sulhu a tsakani, wanda Nijar ɗin ce ta shiga gaba take son ta ga cewa ta kawo wannan sulhu a tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu. To me za ka iya cewa, mai sauraro, ga irin wannan labarai da ake ta wallafawa na ƙanzon kurege akan cewa za a yi yaƙi, za a yi yaƙi? Saboda yaƙi ba ƙaramin abu ba ne, ba ƙaramin abu ba ne, ba a fata a shiga yaƙi. So don haka a dinga duba harshe, saboda harshe yana iya sawa ka faɗa wani mawuyacin hali. So jama'a, ana sanarwa ne a dinga sanin abubuwan da ya kamata a dinga faɗa na alheri. Annabi ya ce ka faɗi alheri ma ko kuma ka yi shiru. So ana ci gaba da sanarwa cewa a daina yayata wannan magana ta za a yi yaƙi, za a yi yaƙi. In aka fara yaƙi an san fafarin abin, amma ba a san ƙarshen shi ba. So a daina wannan zancen yaƙi, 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 yaƙi ba ƙaramin abu ba ne. In aka soma yaƙi sai an girgiza, ana girgiza sosai, ƙasa na girgiza a yaƙi, ballantana ma ana so a jawo yaƙi. So 'yan social media, sai ku yi hattara, sanarwa ce wannan babba, a daina yaɗa zancen ƙanzon kurege da sauran zantuka. AMD TV Hausa ce, wannan ƙararrawar da za ku danna shine kawai zai sa ku samu labaranmu. Ku ba mu menene ra'ayinku akan wannan zance da aka zo da shi? Shin a daina yaɗa zancen nan ko kuma dai a ci gaba da wayar da kan jama'a?
Ka san yaƙi. Kana ma ƙasar ka fatan bala'i. Ko yau muna nan muna addu'a, yau ma in za a koyi yaro, in dai ire-iren ku ne 'yan Nijar masu kiran kansu 'yan kishin ƙasa, kana kirkirar ƙarya da cewa wai za a yi yaƙi tsakanin Alger da AES. Na rantsa Allah, irin ku ne ba mu so a yi su cikin ƙasar Nijar. Ba mu son a yi ku cikin ƙasar Nijar.
A yau labaran namu ya faɗa ne ga 'yan social media da kuma wasu da suke ikirarin cewa Algeria za ta yi yaƙi da AES. Yanzu ne muke samun wannan faifan bidiyo da yake ta yawo a social media, inda muka gano wani matashi yana yin kashedi irin abubuwan da 'yan social media suke yaɗawa, wato labarin ƙarya kenan. Wannan abu ya biyo bayan tun baya da aka samu matsala a tsakanin wato Mali Da kuma Algeria, inda ake ta tataɓurza a wannan satin, inda aka bugi tebur, inda Nijar ɗin ta bugi tebur ta ce wannan ba za ta saɓu ba, dole ne a samu sasanci a tsakanin ƙasashen, inda muka hango labarin da ya faru a wancan satin, inda Algeria ta kakkaɓo jirgin Mali, ta ce wannan jirgi yana mata leƙen asiri ne, inda Malin ta musanta haka, take cewa a'a, wannan yaƙi ne na cikin gida da take yi da 'yan ta'adda a bakin bodar Algeria. Wannan labari dai ya ɗau ɗumi, inda ake ta yin muhawara akan yadda za a shawo kai, musamman ma jamhuriyar Nijar ɗin, wacce ta shiga ta yi ruwa ta yi tsaki domin ta ga ta kawo ƙarshen wannan rigima, domin tana cikin wato AES, kuma AES a dunƙule suke. Duk abinda zai samu ɗaya zai samu ɗaya, a haka suka yi alkawari, aka rubuta a takarda, aka kuma rattaba hannu. So kaga cewa dole Nijar ba za ta kama hannunta ba ta riƙe ta ce ba za ta shiga ba, ta yi watsi da magana, wannan ba za ta saɓu ba. Shi yasa wannan bawan Allah yake jan kunne ga mutanen da suke jawo yaƙi a gari, suna jawo yaƙi da baki, da yake cewa ba ku san yaƙi ba ne, especially ma mutanen Nijar ne wai ake kama su da wa'annan maganganu, inda su ne suke ta yaɗawa, suke ta cewa za a yi yaƙi, za a yi yaƙi. Ita fitina a kwance take, duk wanda ya tayar da ita akwai matsala. So me za ka ce mana, mai sauraron wannan bidiyo namu na AMD TV Hausa? Ba mu shawara akan wannan bawan Allah da ya fito yana yin maganganu. Shin ya kamata a tsaya a saurare shi ko kuma a yi watsi da maganar da ya yi? Amma ita fitina.
Menene ke samuwa, menene ke faruwa akan 'yan uwanmu da ke cikin Algeria?
Yawa, ku saurare shi ku ji abin da yake cewa. A nan wani matashi ne yake yin bayani akan yadda abubuwan suke wakana.
Gwamnatin ƙasar Algeria saki hanya ta ba da dama a daina ba 'yan Mali haya, a kuma kore su, kai har ma duk wani baki da ke ciki kawai to ya hita ya bar ƙasar.
Ku saurare shi. A rahoto ne daga jamhuriyar Nijar yanzu muka samu wannan faifan bidiyon abubuwan da suke faruwa a jamhuriyar Nijar ɗin. Dama mun kawo muku labari a baya a ƙasan bidiyon nan akan yadda taƙaddama take ta kaurewa tsakanin Algeria da Mali. To a yau ne wannan sanarwa ta fita akan cewa 'yan Nijar ɗin da suke can Algeria yanzu abin ya yi tsamari. Gwamnatin Algeria ta ba da sanarwa akan cewa a daina ba su masauki, a daina kula da su. To yanzu abin da ya yi tsamari, har yanzu alkawarin da Nijar ta ɗauka na duk yadda za ta yi ta kawo sulhu a tsakanin Mali ɗin da Algeria, to abin da ya ci tura, inda yanzu Algeria ta fitar da wata sabuwar sanarwa da duk wani mazauni da yake cikin Algeria, in dai a Mali yake ko Nijar ko kuma Burkina Faso, a daina ba su masauki, a daina yi musu wasu abubuwa da ake musu da. To gaskiya wannan abun ya karaɗe social media, inda ya kunzuma wasu mutane da wasu irin kalamai yanzu da suke yi akan ita Algeria. To mai sauraro, me zaka iya cewa, menene zaka iya faɗa akan wannan abu da yake faruwa a yau ɗin nan na sanarwar da Algeria ta bayar akan 'yan AES? Me zaka iya cewa akan wannan labari? Rubuta mana a comment section saboda zai ba da citta sosai. Sannan ka yi share, ka yi kuma subscribe, ka latsa ƙararrawa.
Rashin latsa ƙararrawa shi ne ba za ka dinga samun update ɗinmu ba, saboda muna kawo update, labarai ne masu ɗumi wanda za su baka nishaɗi su kuma faɗakantar da kai a ko da yaushe. AMD TV tana kawo muku irin waɗannan labari ne a kusa-kusa da ku da akwatin talabijin ɗinku da kuma wayoyinku. So ku ajiye mana ra'ayoyinku a comment section. Me kuke ganin wannan abin zai jawo? Kuma sannan hakan da Algeria ta yi, ta yi daidai ko kuma ba ta yi daidai ba, ko kuma a'a, wani mataki Nijar ɗin ya kamata ta ɗauka da sauran ƙasashe, wani mataki ya kamata su ɗauka akan Algeria? Ku rubuta mana a comment section, ra'ayoyinku za su ba da ma'ana. Sai mun gan ku.